Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Belin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kumatunta a kan leɓɓansa ya furta, "I love you so much, Aisha." Babu daɗewa Anty Mami ta dawo ɗauke da mug ɗin tea, sai ƙaramin plate da ta ɗoro cake. Ɗan janye jikinsa ya yi daga kusa da Aisha saboda kunyar Mami. Ita ma guntun murmushi kawai ta yi ta ajiye masa kayan hannunta. "Daure ka ɗan sha ko da tea ɗin ne, sai ka sha magani ku kwanta. Dan jikin naka kai ma zazzaɓi." Aisha dai nata ya sauka. Kansa ya jinjina mata yana karɓa. Ƙasan zuciyarsa na wani tsitstsinkewa saboda ƙauna da tattali irin na uwa mahaifiya, wanda a bayyane yake kallon nisan bambanci tsakanin Momi da Anty Mami. Wardrobe Anty Mami ta buɗe ta ɗauki kayan barci, sannan ta ɗauko magani ta miƙa masa. "Ga shi nan ka sha idan ka gama, sai ku rufe min ɗakin idan kun fita. Baffanku na jira na." Murya a shagwaɓe wadda shi kansa bai san daɗin yi ma uwa shagwaɓa ba sai yau ya ce, "Mami, a nan za mu kwana kawai." Murmushi ta yi ta ce, "To Allah ya ba mu alkhairi, ni na yi nan." Ba ta jira amsarsa ba ta fice. Tana fita ya share hawayensa kaɗan ya ci kek ɗin amma ya shanye tea ɗin. Ya sha magani sannan ya miƙe. Kayansa kawai ya cire ya zauna daga shi sai vest da boxer. Ya shiga toilet. Wanka ya yi, ya yi alwala ya fito, har lokacin Aisha barcinta take yi. Wayar Muslim ya kira ya ce ya kawo masa jallabiya a ɗakin Anty Mami. Babu daɗewa ko sai ga Muslim da jallabiya, da yake shi ma ba daga baya ba wajen tsawo, haka yake shi ma tamkar Khalil ɗin. Sallah ya yi kabbara, yana tsaka da sallah Aisha ta farka. Da sauri ta buɗe idanunta a kan Khalil da ke sallah. Babu shiri ta diro a gabansa ta dawo domin son gaskatawa, ta zauna ta zuba masa idanu tamkar yau ne ta fara ganinsa. A tsanake yake sallah har ya idar ya yi addu'o'insa sannan ya maido hankalinsa kanta. Fuskar nan dai babu walwala ko kaɗan. "Sorry na, ya jikin?" Ya faɗa cikin lumshe idanu. Ajiyar zuciya ta sauke sai kuma ta fara hawaye. "Haba ya Khalil, ina ka je haka? Ka saka hankalinmu duk ya tashi. Na ta kiran wayarka kuma ka ƙi ka yi picking call ɗina, why?" Bai ce mata komai ba sai jawo ta da ya yi jikinsa ya rungume ta. A hankali yake buga bayanta. Ita ma sai ta yi lif a jikinsa ba tare da ta kuma tambayarsa, don ta san ba zai tanka ba. Kusan mintuna 10 suka ɗauka a haka sannan ya miƙe da ita a jikinsa. Gadon suka koma ya kwanta tare da kwantar da ita a jikinsa ya musu addu'a. Shiru na wani lokaci har dai barci ɓarawo ya sace su su duka. To asuba ta gari. Hajiya Babba dai ciwo ya kankama. Ko magana ba ta iya yi sai da gefen baki. Yawu kuma na zirara, haka ma ɓarinta na dama babu abin da ke aiki. Hatta da idonta sai an kwantar sai an tayar. Babu lallaɓawar da su Tahir ba su ma Khalil ba akan ya shiga su duba ta, ya ƙi. Sai su kaɗai suka je kuma ya ƙi faɗa ma kowa halin da take ciki a gidan. Yanzun ya koma wani shiru-shiru, ko magana ka masa sai ya ga damar amsa maka. Kullum fuskar babu alamar ya san meye dariya. Dole Baffa da Anty Mami suka duƙufa wajen tofa masa addu'o'i a ruwa yana sha, haka ma Aisha tana nata ƙoƙarin. Dan ko kaɗan ita ma ta kasa gane kansa. Anty Zuwaira ita da Anty Shukura da su Mufida har ɓangarensa suka zo suka nemi yafiyarsa. Musamman ma Anty Zuwaira, har Aisha sai da ta roƙa ta yafe mata. Haka ma su Mufida. Aisha ta ce babu komai wallahi, dama ba ta riƙe sa a rai ba ita kam. Yau kuma Amma ta saka Baffa ya tara kowa a gidan bayan jawabi da nasiha mai ratsa jiki da aka fara tattauna abin da ya haɗa su. Kusan dai duk akan abin da ya faru ne. Baffa da Amma duk sun yi ma Mama godiya, haka ma Ummi Amarya da Gwaggo Bintu. Baffa ya ce ba shi da abin da zai saka musu da shi musamman Mama. Yana addu'ar Allah ya saka musu da aljanna, sannan yana neman afuwar Mama akan abin da ya faru a lokacin da ya sake ta. Hakan ta faru akan rashin sani da ajizanci irin na ɗan adam. Mama ta ce babu komai wallahi, dama tuni ta yafe masa, tunda ta san ba laifinsa ba ne ba. Kuma komai ya wuce tunda ga shi har Allah ya ƙaddara za su sake zama tare. Ga shi ma har da kyautar 'ya'ya uku ya azurta su da shi. Ita ma ta ba su haƙuri akan ɓoyewar da ta yi, sannan ta yi ma Ummi Amarya da Gwaggo Bintu godiya akan taimakon da suka yi. Ta kuma yi addu'a da fatan alkhairi ga family ɗin baki ɗaya.
Sannan ta ba ma su Anty Zuwaira haƙuri a kan su gafarce ta. Ba ta yi hakan domin cin zarafin mahaifiyarsu ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce haka saboda rayuwar yara mata da ba su ci ba ba su gani ba, da take ta salwantarwa. In har irin waɗannan abubuwa za su ci gaba da faruwa, muna zuba idanu saboda 'yan uwanmu na a ciki, to haka za mu yi ta rugujewa. Wata rana kuma 'ya'yanmu za a ɗauka a saka a cikin irin wannan gararin rayuwar. Don haka ku min afuwa don Allah. Babu komai wallahi mama, mu duka mun fahimce ku. Kuma hakan shi ne daidai. Dan ga shi kuskuren Momi har ya shafi Mufida. To wata rana kansu Najwa zai dawo. Wallahi ba zan taɓa ba ma Momi goyon baya ba akan zama shugaba wajen yaryaɗa mutuncinmu a kan titi ba. Na sha damuwa dama akan amintakar da ke tsakanin Momi da Hajiya. Amma ko na nemi jin ba'asin wani abun da suke yi da bai dace ba, sai Momi ta ce min sirri ne. Na daɗe ina son sanin wannan sirrin nasu, ashe ba na alkhairi ba ne ba. Khalil, kai ne ka fi cancanta a ba mu haƙuri domin Momi ta yi walagigi da rayuwarka. Ni na san wannan tun ina yarinya, sai dai zuciyata ba ta taɓa ɗarsa min wani abu daban ba, saboda na yi nisa wajen kwaikwayo da koyin halayen Momi. Don Allah ka min afuwa daga kai har Aisha, don ita ma na saka hannu wajen ƙuntata ta. Jinjina kai Khalil ya yi ya ce, babu komai Anty Zuwaira, komai ya riga da ya wuce. Har gobe kuma Momi na nan da ƙima a idona, sai dai hakan ba zai hana ni hukunta ta akan laifinta ba. Ni ma ku gafarce ni ta wannan gaɓar. Sannan mama, ina godiya a gare ki, ke ce tushen komai. Lallai da a ce akwai irin ki da yawa a gidan aure, da kowace mace ta bar kishin banza da wofi. An sace ɗan kishiyarki amma kullum idonki a buɗe yake wajen neman hanyar kuɓutar da shi. Lallai ke ɗin mai halin da ya kamata mata su yi koyi, su zama masu kishin junansu, ba masu kishin abin da zai iya kai su wuta ba. Dan kishin yanzu babu komai cikinsa sai shirme. Ummi amarya, ke ma dole ne a jinjina miki. Dan ke ma kin taka rawar gani irin ta jaruman mata masu zuciyar salihai. Allah ya biya ki da alkhairinsa. Gwaggo Bintu, ke ce fitilar komai. Dan da baki bayyana firar Momi da Hajiya Kaltum ba, babu wanda zai san wannan sana'ar tasu. Allah ya biya ki da mafificin alkhairi. Wannan abin alkhairin naki ya saka ni biya miki Saudiya, sannan na miki alƙawarin siya miki gida a Kano madaidaici tunda baki da 'ya'ya. Daga yanzu kuma dukkan buƙatunki da kike jin za ki iya faɗa ma ɗanki ya miki, to ki sanar da ni su. Kar ki ji nauyin hakan. Kukan daɗi Gwaggo Bintu ta fashe da shi, su Amma kuma suka shiga saka masa albarka. Kowa ka gani sai washe baki yake yi saboda halaccin da Khalil ya yi. Ya maida kallonsa akan Aisha cikin murmushi ya ce, na gode matata. Tabbas na gama dacewa. Babu abin da zan ce ga Amma sai dai godiya. Kin sha gwagwarmaya domin ganin kin ceto sauran mata 'yan uwanki. Ga ki dai ƙarama amma mai ƙwaƙwalwa da tunanin manya. Irin ku ƙasarmu take nema. Na miki alƙawarin ci gaba da son ki daga nan har ƙarshen numfashina. Sannan na tanadi kyaututtuka kashi-kashi a gare ki, amma daga ni sai ke zan bayar. Ina ma iyayena albishir da cewa dama can Aisha ce zaɓin raina. Tun kan su min tayin aurenta, tun sanda ta zo gidan nan tana 'yar mililiyarta. Kafi ya kwashe labari ya ba su, nan fa aka yi ta masu dariya, Amma ta saka su gaba da tsokana. Farin cikin kowa ya dawo, kai ka ce wani abun baƙin ciki bai shigo family ɗin ba. Daga ƙarshe Anty Mami ta rufe taron da godiya mai yawa a gare su, tare da addu'o'in fatan alkhairi, sannan ta ce daga ranar ta yi ma mama kyautar ya Khalil gaba. Don ita ce ta fi cancanta da zama uwa a gare sa, ko don wahalhalun da ta sha a dalilinsa, da kuma sadaukar da ɗiyarta jininta da ta yi wa duniya duk a dalilin tushen abin da ya faru da shi. Ta kuma ce daga wannan ranar Aisha ta zama daga cikin 'ya'yanta. Daman tun sanda ta fara ganin ta sai da ta ji hakan a ranta. Gaba ɗaya aka ɗauki kabbara, Baffa da Amma duk suka saka mata albarka. Baffa ya ce, tabbas ni ma ran da na fara ganin Aisha sai da na ji faɗuwar gaba. Amma na rasa ta mece ce. Tun kuma a lokacin na ga tsantsan kamarta da Fatima. Na yi dai shiru ne kawai don ba ni da tabbas. Amma lallai Aisha ta yi namijin ƙoƙarin da ta cancanci yabo da jinjina ga kowa. Ya ƙare magana da tsokana ya ce, ko da yake ku gane fa Aisha gadon jarumta ta yi fa. Gaba ɗaya aka saka dariya, Aisha ta saka tafin hannunta ta rufe fuskarta saboda kunya. A nan ne Baffa ya yanke hukunci akan Hasna da Husna su fidda mijin aure. Sannan Mufida ta koma gaba ɗaya ɓangaren Amma har Allah ya sauke ta lafiya. Ita ma ta sami mijin aure. Ya ce kuma ya yafe mata don ya ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Daga nan ya kuma yin nasiha a gare su da nuna musu illolin hassada da son zama wane da kuma burin tara abin duniya.
Wanda duk ta dalilin hakan ne Hajiya Babba ta tsinci kanta a wannan halin, wanda huɗuba irin ta uwa ta yi tasiri a ranta. A matsayinku na iyaye, ku dinga nuna ma 'ya'yanku abin da zai zama alkhairi a rayuwarsu ba sharri ba. Sannan kar ku ringa zagin wasu a gaban 'ya'yanku ko gulmar wani a gabansu, ko da kuwa mutumin nan ya muku ba daidai ba. Hakan na saka 'ya'ya su tashi da ƙiyayyar wani a zuciyarsu har ma da burin ɗaukar fansa a kan laifin da ba su aka yi ma ba. Mu zama masu kyakkyawar zuciya da son junanmu. Mu riƙe zumunci domin babban abu ne da Allah ya mana albishir na zuwa aljanna a sanadinsa. Mu zama masu yafiya wa juna a lokacin da wani ya yi ma ɗan uwansa laifi. Allah ya albarkaci rayuwarku gaba ɗaya, ya saka ƙaunar juna da haƙuri a zukatanku. Allah ka gafarta mana. Gaba ɗaya aka amsa da amin Baffa. Daga nan dai kowa ya nemi gafarar ɗan uwansa. Baffa ya ce Anty Zuwaira da Anty Shukura su shirya su koma ɗakunansu haka nan, tunda komai ya lafa, su kuma ci gaba da yi ma mahaifiyarsu addu'a. Amma ma ta saka ma kowa albarka sannan ta rufe taron da addu'a, kowa ya kama
Ɗakin taron tsit yake, da alama Khalil ake jira kawai don kowa ya hallara. Kayan hannunsa ya ajiye tare da haɗe hannayensa waje ɗaya alamar ban haƙuri da lattin da ya yi. Duk manyansa na a wajen, shi kaɗai ne ƙarami ma. Ƙwazonsa da jajircewarsa a kan aiki ce ta saka su shigo da shi cikin mitin ɗin, don abin da za a tattauna a kai shi ne jigonsa. Bayan buɗe taro da addu'o'i suka fara abin da ya tara su kai tsaye. Jawabai sosai aka yi, mafi yawa ta shafi ƙungiyar su Momi ne kuma. Khalil aka ba ma damar tashi ya yi jawabi akan nasarorin da suka samu da kuma abubuwan da aka kama ƙungiyar da su. Bayan Khalil ya yi gaisuwar ban girma a gare su, ya yi addu'o'i, sannan ya fara jawabi cikin nutsuwa harshen Nasara.
A
Mun kama mutane 57 da ke cikin wannan ƙungiya tare da bindigu 16, sai hodar Iblis cocaine da ta kai nauyin sai hodar Iblis cocaine. Sannan akwai ƙwayoyi masu haɗarin gaske su ma masu yawa, sai kuma yara 'yan mata da muka kuɓutar a wani gida su 84. Wasu a cikinsu an yi musu biza za a bar ƙasar da su, akwai kuma 21 da muka samo a wasu ƙasashe guda biyu. Har yanzu muna farautar kusan mutane 109 da ke ƙasashe daban-daban, tare da yara kusan kimanin 800 da aka fitar da su ta wasu hanyoyi daban-daban a ƙasar nan. Akwai uku cikin waɗanda suke hannunmu suna kwance babu lafiya a cikin asibitinmu. Sai kuma 26 da suka mutu ta wasu dalilai, wasu a ciki mu ne muka harbe su, wasu kuma sun mutu ne kawai. Akwai mutum ɗaya da aka ba shi guba ya mutu, wanda mu nan muna bincike a kan hakan. Insha Allahu kaɗan ya rage mu kawo sunayen masu hannu a cikin kisan nashi. Sai kuma mutum kusan 78 da wasu ƙasashe suka samu kamawa 'yan Najeriya, waɗanda aka tabbatar suna da alaƙa da ƙungiyar. Su ma muna ta ƙoƙarin wajen ganin mun karɓo su, an dawo da su nan gida Najeriya an musu hukunci daidai da laifinsu. Da akwai mutane 13 a hannunmu da suka fito daga ƙasashen ƙetare su ma. Wasu ƙasashen suna buƙatar mu ba su 'yan ƙasarsu domin su musu hukunci a ƙasashensu. To ba dai mu ce musu komai ba, har yanzu muna nan muna tattaunawa a kan batun dai. Sai kuma jami'an tsaro da suka fito a fannoni daban-daban guda 11 da muka samu cikin waɗannan criminals. Bincikenmu kuma ya tabbatar akwai ma waɗanda ba su halarci wannan taron ba a ranar. Kuma gaskiya a cikin manya ne, dole sai da haɗin kanku za a samu damar kama su, duk da akwai shirin da muke yi ta ƙarƙashin ƙasa a kansu. Wannan shi ne bayanan da ƙungiyar ta shafa, sai kuma waɗanda ba su da alaƙa da ƙungiyar muna shirin miƙa wasu kotu. Su ma ɗin za mu shirya kai su kotu a cikin next week insha Allah. Akwai mutane uku da ke hannun hukumar SSS, ɗaya ɗan ƙungiyar ne, biyu kuma laifinsu daban. Muna son su ma su don mu saka ɗayan cikin 'yan uwansa. Ya ƙame tare da salute nasu baki ɗaya sannan ya dawo wajen zamansa ya zauna. Gaba ɗaya aka ɗauki tafi, ji kake rap rap rap. Lallai dole ne hukumar Police Interpol ta miƙa gagarumin jinjina da yabo akan wannan gwarzon ma'aikaci nata. Na wannan hukuma da Najeriya har ma da duniya baki ɗaya. Ba za su taɓa mantawa da Ibrahim Abdallah ba. Jiya gwarzon ma'aikaci ne da ya kamata a yi koyi da shi a kowane fannin ɗamara na kaki. Ya kawo ma nasarori masu yawan gaske, wanda ba mu kaɗai ba ma duniya gaba ɗaya dole ne ta yi alfahari da shi. Ya je ƙasashen duniya daban-daban ya gudanar da aikinsa cikin nasarori, sannan wasu ƙasashen sun gayyace sa domin taimakon su, duk dan ƙwazonsa ne kuma. Wannan ƙungiya da muke magana a kanta an kai kusan shekaru 16 ana bincike a kanta, amma ba mu samu wani baƙin zare ba.
Sai da aikin ya koma hannun J. Jinjina a gare ka Ibrahim Abdallah. Allah ya ci gaba da haskaka rayuwarka ka ji? Allah ya sa ka ɗora a haka har wata rana ka canza. Gaba ɗaya aka amsa da amin. Ya ci gaba da faɗin akwai ganawa da shugaban ƙasa da za a yi gobe a fadarsa. Kowane hukuma ta zaɓi mutane uku da za su wakilce ta, sannan an naɗa wanda zai zama kwamitin shugabancin wannan zama baki ɗaya. Mu dai a nan J yana ciki, sannan kuma shi ne shugaban wannan kwamiti gaba ɗaya da zai jagoranci wannan zama har fadar shugaban. Nan ma aka ɗauki tafi gaba ɗaya, kowa ya yi na'am da hakan, sai dai fuskar mutum biyu babu alamar sun amshi zancen. Kuma ko da Khalil yake bayani babu alamun jin daɗin bayanan nasa. Babu wanda ya kula da hakan sai Khalil da hankalinsa ke akan kowa, tunda dama yana zargin wasu manyansa a cikin ƙungiyar. Akwai guns kusan shida a cikin waɗanda suka karɓa, duk na jami'an tsaro ne, sannan an kama wasu a cikinsu masu kaki. Haka suka yi ta tattaunawa, kowa yana kawo albarkacin bakinsa da hanyoyin da za su bi domin daƙile ta'addancin da ake yi cikin gida da ƙasashen ƙetare ana zubar ma da Najeriya mutuncinta. Har 1:30 PM suka kai a ɗakin taron sannan aka tashi, amma Khalil ya riga kowa fitowa. Ba ma a rufe taron da shi ba, ya nemi excuse saboda time ɗin sallah ya yi. Waɗanda suke musulmai a wajen sai kunya ta kama su, don su ko alamar tunawa da za a shiga time ɗin ibadarsu ba su nuna ba. Sai ma ƙara bararrajewa suke suna sakin bayanai. Shi dai Khalil ya musu sallama ya fito. Akan idan ba su kammala ba har aka idar da sallah to zai dawo, idan kuma sun tashi shi kenan. Irin ku muke so Khalil, masu girmama addininsu sama da uzurorinsu na duniya, waɗanda ba sa shakkar gudanar da ibada a duk inda suka tsinci kansu, masu kishin bautar Allah. Ba wai ta'addanci ba ne addini, addinin Musulunci ba addinin 'yan ta'adda ba ne ba kamar yadda duniya take faɗa a halin yanzu. Duk wanda ka gani musulmi ɗan ta'adda to tabbas baya cikinmu, yana amfani da hakan ne kawai domin kansa. Sannan shi ɗin ruɓaɓɓen musulmi ne, mu kuma ba ma ɗaukar sa ɗaya daga cikinmu. Addininmu zaman lafiya da adalcin kyautatawa junanmu ya koyar da mu. Ya nuna mana muhimmancin adalci ga waɗanda ba ma addininmu ɗaya ba. Addinin Musulunci adalin addini ne da ke koyar da mu kyawawan ayyuka, sannan addini ne mai sauƙi. Don haka duk wani ɗan ta'adda da zai kira kansa musulmi mun ce ƙarya ne, shi ba mabiyin addininmu ba ne ba. Islam is the best religion. Ko da aka fito sallah ya ga sun fito sai ya wuce ofis zaman su. Babu daɗewa Yusuf ya knocking ɗin ƙofar. Izinin shigowa ya bashi. Ya ƙame tare da yin salute na ya Khalil. Kansa ya jinjina masa sannan ya masa alamar ya zauna. Bayan ya zauna Khalil ya miƙo masa hannu. Suka yi musabaha. Takardun da ke hannunsa ya miƙa masa, "Sir, ga waɗannan bayanan. Mun tattara su duka. Insha Allahu komai za ka samu. Maganar Munir kuma muna ta bibiyarsa ta number ɗinsa, har yanzu kuma yana cikin Abuja nan. Sai dai ya yi wata waya da muka yi recording." Ya yi maganar yana miƙa masa ƙaramar wayarsa. Karɓa Khalil ya yi ya kunna record ɗin yana saurara. Bayan ya gama saurare ya miƙa ma Yusuf wayar yana furzar da iska. "Na ji Yusuf, shi ma zai bi jirgin 6:30 PM ne zuwa Kano. Kira min Adams." "Okay sir." Babu daɗewa sai ga Adams, cikin girmamawa ya ce, "Gani sir." "Okay, dama ina son na ji ka tanadar mana jirgin ne?" "Yes sir." "Na ƙarfe nawa?" 6:30 PM. "Okay. Ba ma sai mun je Kano ba, za mu kama shi a airport kawai. Yusuf, kira min Joseph ka ce ya yi shiri, ku ne za ku je kama Munir. Zuwa 6 PM kai da shi ku tabbatar kun zagaye airport ɗin. Ka ga insha Allah kafin a kira sallar Magrib kun gama da matsalar." "Babu damuwa sir. Bara ma na je na samu Joseph ɗin a ofis. Amma sir, da na zo ne please akan Hajiya, ka daure mu je ka ganta, kullum sai ta ambaci sunanka." Kasa ƙarasawa Yusuf ya yi saboda wani mugun kallo da Khalil ya watsa masa. "Allah ya huci zuciyarka sir." Khalil bai ce komai ba, ya kau da kansa daga kallon Yusuf ɗin. Jiki a sanyaye Yusuf ya miƙe, sai salute nashi yayi ya fice. Adams na tsaye bai ce komai ba dai, amma shi ma yana son ya roƙe shi akan ya je ɗin, sai dai yana shakka. Ɗago ido Khalil ya yi ya kalle shi, "Akwai damuwa ne?" Ya tambayi Adams yana mai da idonsa akan kwamfuta da yake latsawa. "A'a sir, amma." "Amma me? In dai a kanta ne kar ka ce min komai." Ya katse shi da sauri. Wani yawu Adams ya haɗiye tare da girgiza kansa, shi ma sai ya yi salute nashi ya fice. Binsa da kallo Khalil ya yi, ya sauke numfashi tare da dafe kansa. A hankali, "Mommy, kin gama da rayuwata."
Allah ne kawai ke riƙe da zuciyata, amma da tuni ta tarwatse. Alhamdulillah, a ranar su Yusuf sun samu nasarar cafke Munir kuma cikin sauƙi da nasarori. Kusan 8 p.m. Khalil ya koma gida, sai da ya fara shiga cikin gidan don yana so su gaisa da Anty Mami. Yau ya fita da wuri ba su gaisa ba. Ƙannensa suna falo har su Hasna fira suke. Su Affan na ganin Khalil suka taso da gudu suka masa oyoyo. Rungume su yayi shi ma yana farin cikin ganin su. Daidai ya bi su ya sumbaci kumatunsu, shi ma duk haka suka sumbace shi. Manyan kuma suka gaida shi da ‘yar sakin fuska ya amsa ya bi su da kallo ɗai-ɗai, amma babu Aisha. Su mama fa? Ya yi maganar idonsa a kansu. Mama sun fita ita da Baffa. Ummi amarya kuma kanta ke ciwo ta kwanta. Anty Mami tana ɗaki ita ma. Ba tare da ya ce komai ba ya nufi ɗakin Anty Mami. Sai da ya knocking ta bashi izinin shiga sannan ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Da Aisha ya fara cin karo zaune kusa da Anty Mami tana ba ta dambu a baki. Su duka idonsu na kansa, duk suka masa sannu da zuwa. A sanyaye ya amsa yana mai jin ƙaunar mahaifiyarsa har cikin ransa. Ƙarasowa ya zauna ɗayan gefen Anty Mami shi ma. Babana, an dawo? Kansa ya jinjina mata ya ɗora kan nasa a gefen kafaɗarta yana kallon Aisha ya ce, Mami, ki daina shagwaɓa yarinyar nan, jiya fa taɓara ta yi ta min iri-iri. Aisha ta ɗan murguɗa masa baki tana faɗin, jealousy. Anty Mami kam ‘yar dariya ta yi. Babana, ai dole ne na shagwaɓa ta. Baka ga ba ita kaɗai ba ce ba. Yanzun haka ma abincin ta yi ta yi amansa, shi ne matar Zunnurain ta yi dambu ta kawo mata. Ina ɗan lallaɓa ta ne tana ci. Rankwashi Khalil ya mata a gefen kanta, ta kuwa kware baki ta zabga ƙara tare da dafe kanta. Da sauri Anty Mami ta rungumo ta jikinta, shi ma ta masa rankwashi biyu a kansa. Dafe wajen yayi yana faɗin, da zafi wallahi Mami. Oh, ka san da zafin amma kama yarinya ta? Duk wata mugunta ka iya ta babana salo-salo ko? Allah Anty Mami, yarinyar nan ba ta da ki ga fa murkuɗen da take min har da gwalo. Ki bar ni kawai na caskala ta. Cikin ‘yar dariya Anty Mami ta miƙe daga tsakiyarsu. Kun ga, ku tashi ku je ɓangaren ku. Ba zan iya ba da wannan rikicin. Ku je wajen Amma ta muku shari'a. Tab lallai Anty Mami, yanzu na je wajen jar wuya ai bakina sai ya je gate. Dama haushina take ji na ƙi saya mata mota. Kun fi kusa ai. Jakarsa Aisha ta ɗauka ta fita tana dariya, ta bar su don su ɗan gana. Binta Khalil yayi da kallo yana murmushi da jinjina hankali irin nata. Ya maido kallonsa ga mahaifiyar tasa wadda ita ma Aishan ta bi da kallo, murmushi ɗauke da fuskarta. Khalil ya matso kusa da Anty Mami, hannunta na dama ya kama ya sumbata, sannan ya ɗauki hannun ya ɗora bisa kanta. Murya a marairaice ya ce, Mami na, ki sa min albarka. A ofis an zaɓe ni cikin waɗanda za su gana da shugaban ƙasa gobe idan Allah ya kai mu. Kuma ni ne shugaban da zai jagoranci kwamitin ma. Wallahi duk fargaba ta cika ni, tun da safe nake ta tattara bayanan da zan yi a gaban shugaban ƙasa. Ina kwancewa, na rasa wanne zan ɗauka, ga shi ina son kai kukana a kan manyanmu da nake zargi da hannu a ƙungiyar su Momi. Murmushi Mami ta yi ta shafa fuskarsa da ɗayan hannunta, murya a sanyaye ta ce, kar ka ji tsoro babana. Na san kai ɗin jarumi ne kuma jajirtacce. Ka saka a ranka ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Shugaban ƙasa mutum ne kamar kowa shi ma, kuma yana da sauƙin kai. Don haka kar ka ji tsoro ko shakkar ganawa da shi. Ka tuna ba yau ne ka fara ganawa da shugabannin ƙasashen duniya ba. Duk inda kake addu'ata na biye da kai. Allah ya albarkaci rayuwarku, ya tsare min ku a duk inda kuka tsinci kanku. Ka je ka yi wanka ka huta don ka samu isasshen lokacin kanka. Idonsa cike da ƙwalla ya ce, amin mamana, farin ciki na, haske mai haska rayuwata. Allah ya ƙara tsawon rai mai amfani da ingantacciyar lafiya. Ya ƙare maganar da sumbatar hannunta. Jiki a sanyaye ya mata sallama ya fice. Hawayenta ta share tana murmushi a hankali ta ce, Allah na gode maka. Ɓangaren su ya nufa don bai ga Aisha a nan ba, ya san ta. Washegari su Khalil suka samu damar ganawa da shugaban ƙasa. Sun samu tarba mai kyau daga fadar shugaban ƙasa. Sun kuma tattauna muhimman abubuwan da za su kawo ci gaban ƙasa da kuma yadda za a daƙile ta'addancin da ke faruwa a ƙasar nan. Sun ɗau tsawon awanni kusan 5 tare da shi, tare ma suka yi lunch da President da tawagarsa. Ya musu jinjinar ban girma tare da kyaututtuka masu kyau, musamman ma Khalil saboda ƙoƙarinsa. Sannan suka gana da 'yan jaridu na awa ɗaya. Sun yi sallama da shugaban ƙasa suka tafi. Bayan Khalil ya ba ma wani makusancin shugaban ƙasa short note domin ya ba shi.
A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, kwanaki na sauri, sati na gudu, watanni tamkar sati ya koma. A cikin wannan gudun fanfalaƙin da duniya take yi, yau ga cikin Aisha ya shiga watanni 8. Abubuwa masu yawan gaske sun faru a wannan tsakanin, ciki har da kammala bautar ƙasa da Aisha ta yi, wato NYSC. Alhamdulillah ta gama cikin nasarori. Rufaida da Sadiya duk sun haihu, Aisha kuma ta je har Kano suna. Kwananta 8 a can saboda Khalil baya ƙasar a lokacin, amma da ƙyar ya bar ta ta je. Matar Yusuf ma ta haihu baby boy ita ma, haka ma Bishira ta haihu da ƙyar Khalil ya yarda Aisha ta Gwaggo Bintu suka je Suleja suka mata barka. Mufida ma baiwar Allah ana ta jan ciki, ita har ma ta shiga watan haihuwarta. An saka bikin su Hasna watanni 4 kacal har da Muslim da su Malika ma. Baffa ya ce gwamma ya aurar da su kawai ya huta baki ɗaya. Ya zauna da 'yan ƙananun 'ya'yansa su Ummu Nur. Momi dai ana nan ana ta shan jinya amma jikin nata da sauƙi saboda tana samun kulawa. Idan ta yi magana ana ji yanzu, sannan tana motsa hannunta kaɗan-kaɗan. Da ƙyar Khalil ya yarda ya shiga ya ganta tana barci ma lokacin, don haka bata san ya je ba. Ya faɗa masu Baffa su ma sun je sun ganta. Babu wanda bai zubar mata da ƙwalla ba ganin yadda duk ta lalace ta canza kamanni kamar ba ita ba. Ƙibar nan duk ta zube. Hawaye ta yi ta zirarwa saboda ganin su. Magana take amma ba sa jin me take faɗa, dole suka haƙura. Sai da Baffa ya yi ta lallashi da ban magana sannan Khalil ya yarda ya sako Inna Jummai. Amma da ya saka an yi ram da ita a station ɗinsu, ya ce a nan za ta ƙare sauran rayuwarta. Sai da ƙyar da lallashi ya yarda ya sako ta. Rasa inda za ta nufa ta yi kuwa. Dole dai ta dawo gidan maƙiyar tata Amma. Suna zaune a wani yammaci kawai sai ga ta tamkar an jeho ta. Allah sarki ɗan uwa mai daɗi, sai ga Amma ta karɓe ta da hannu biyu-biyu suka rungume juna suna kuka da neman yafiyar juna. A nan Inna Jummai ta zauna saboda ma ba ta da isasshiyar lafiya, ciwon ƙafa da hawan jini. Su Khalil duk sun gama shirye-shiryen kai ƙungiyar su Momi kotu. Sun samu nasarar cafke sauran mutanen da suke zargi da kuma karɓo na ƙasashen ƙetare, ciki har da manya-manyan mutane waɗanda ma ba za ka taɓa tunanin akwai saka hannunsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.